Idan muka ɗauki misali, wannan abu ne aka yanka na zakka, abu ne aka yanka na jizya. Abin da muke so mu ce dan zakka, dama abin da ya sama hadisin ya yi tambaya dan a gane dabbar ta zakka ce ko kuma ta karo, dan a gane. Dan in dabbar zakka ce, to bayya dacewa su ci iyalin manzo Allah. Dan kusa su iyalin manzo Allah, su ƴaƴan manzo Allah da matan shi da zuriyar shi, to su cin zakka a gare su haramun ne. Dan annabi ce ai zakka daudar waɗansu mutane ce, zakka daudar waɗansu mutane ce, bai ya dacewa a ce a ɗauko dauɗa a ka gidan manzon Allah, bai ya dacewa. To shi yasa annabi ce inna sadaqata la tahillu li ali Muhammadin, ya ce zakka bata dacewa ga iyalin manzon Allah, bata dacewa. Li'anna awsaqun nasi, domin ita zakka dauda ce ta mutane, bayya dacewa a ce an ɗauko dauda an ka gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka in ya kasance akwai raguwa daga cikin wannan dabba ta jizya, naman da aka yanka, in ya kasance bukurin na ƙarshe bai cika ba, to wa aka kaiwa? Ya shi Umar kyau, ya shi aka kaiwa. To yanzu abinda muke so mu fahimta a cikin wannan gaba shine za ka iya kamar adalci, kuma za ka iya kawo kanka adalci. Anya za a iya samun wani shugaba a Afirka a ce wannan shugaba ne a Afirka, a bisa ƙa'ida ta littafin Nasara da littafin Allah, duka ƙa'idodi suna kusa da kusa. Ƙa'idodi na littattafai na Nasara wanda suke magana akan mulkin duniya gaba ɗaya suna magana ne akan kowane shugaba ya ɗauki ɗan ƙasa daidai yake da kanshi. Haka suka rubuta littafinsu mara habu, haka yake a rubuce. Ai kai ne kawai ka sa neman arme gaba baka zuwa kai bincike, ka yi ka gaya mashi gaskiya malamin ma kai ne abokin shi, ya yi ka zama iya bincike. Wannan a littattafan Nasara ma haka aka rubuta. Idan aka zaɓe ka shugaba, to he ka ɗauki kanka daidai da ɗan ƙasa, daidai wa daida. Me suke ne daidai wa daida? Inda wani ciwo zai same ka, kuma ciwo sai ya samu ɗan adawa abokin takararka wanda kuka yi ja'in jawa, wanda kuka yi ja'in jawa, domin shi ba ɗan ƙasa ne, sai wani ciwo ya same ka, kuma ciwon shadda shadda, ana bincika sai aka ce a to ai ɗan adawa ma wanda suka yi takara shi ma iya da irin wani ciwon shadda shadda. Yanzu da aka zo likita da aka diba, allura ɗaya ce wadda take maganin. To a bisa adalci sai ka ce a wa shi wannan ɗan adawa wannan allurai, kai kuma an kawo ta aikin ƙarami ne kuma ba. To yanzu ka ajiye ma tsakanin ɗan adawa da shugaban ƙasa, ka ajiye wannan. Yanzu sai kasance ɗan shugaban ƙasa ne ba shi da lafiya, sannan kuma ɗan shugaban ɗan adawa ne ba shi da lafiya. Haka da an bar maganar su kansu, maganar ƴaƴansu ne, kuma wani ciwo sai ya samu. Sai aka ce wannan ciwon babu maganin shi a Najeriya sai an je Amerika, ko babu ciwon babu maganin shi a Nijar sai an je Faranshi. To amma kuma ga jirgi wanda zai tashi, amma nauyin jirgin abin da yake ɗauka kilo 100, baya wuce kilo 100. Da aka zo aka diba ɗan shugaban ƙasa kilo 60 gare shi, da aka diba ɗan shugaban ɗan adawa kilo 60 gare shi, shi ko jirgin da zai tashi kilo 100 yake ɗauka. Bakin mizanin jirgin kilo 100 yake ɗauka, su kuma suna da kilo 60 60. Idan aka gaba kilo 120, kaga babu ya ɗauke su ko? A nan gurin A bisa adalci na shugabanci.